Dalili ne kuma na a take haƙƙinsu na ciyarwa da tufatarwa da wajen zama ba. In Allah ya jarrabe ku, sai ka yi haƙuri ka zauna da iyalan a haka. Ai duk jarraban da ka gani ba za ta kai ta gidan fiyayyen halitta ba. Ya zauna a gidansa yakan yi kwana 60 zuwa 70 ba ɗora ruwa akan tukunya don a dafa abinci ba. To a mu zama masu tausayi, masu haƙuri da jarrabawa ta Allah. Ba kullum ake kwana akan gado ba. Dole a yi haƙuri idan Allah ya jarrabe mu. Mu zama mu'amalantan iyalai yadda fiyayyen halitta ya mu'amalance su. Anas bin Malik radiyallahu anhu yana cewa ma ra'aitu ahadan kana arham bil iyal min rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yace tunda nake ban taba ga mutumin da ke da tausayi da jinƙai ga iyalansa irin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne a Muslim, hadisi na 2316. Yace ban taba ga wanda ya kai shi tausayin iyali ba, ni ban taba gani ba. Iya da tausayi. Mata za su tozarta, za su yi rashin ya kamata, za su iya yin komai saboda halittarsu haka take. A riƙa haƙuri, a riƙa danna zuciya, sannan an samu daman kyautatawa a ci gaba da kyautatawa. Mafhum? Tayyib. Kuma ba dalilin ka gudu ka bar iyalanka. Duk jaraba da aka shiga a zauna tare a yi haƙuri din. Ke kuma Allah bai bashi ba, ki zama mai haƙuri. Ba kullum ake kwana akan gado ba. Duk darajar gidanku ba da kai gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma aka yi kwana ɗaya ɗaya kwana 60 zuwa 70 a gidansa ba ɗora ruwa akan tukunya akan wuta don a ci abinci ba. In kunna lanantazir ila al-hilal thumma al-hilal thumma thalathatu ahillatin fi shahrayn wa ma ukida fi baiti rasulillahi annar. So mu zama masu haƙuri da jarrabawa ta Allah. Allah ta'ala ya sa mu ci dukkan jarrabawan da zai mana. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina yi wa malam fatan alkhairi. Allah ya sa Allah ya fi Allah ya sa ya fi yadda da kai fiye da yadda muke zato a gun Allah. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana da rayuwa mai albarka. Amin. Allah ya ji kan iyayenmu. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina da tambaya ɗaya da neman alfarma guda ɗaya. Don Allah idan da hali a taimaka mun. Malam, tambaya ta ita ce, shin an samu ƙari ko rage a sallan tarawihi ana yin ƙabli ko ba'adi ko ba a yi? Alfarma da nake nema kuma to tambaya da alfarma. Ita alfarmar ba abu ne mai wahala ba. Ina injiniyan goro yake? In akwai nan sa ka riƙe shi ko sai ka gani shi ko. Tambaya din da ya yi ƙabli, ana ƙabli ko ba a a sallan tarawihi ko ba a yi, magana mafi inganci ana yi. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wutaibi At-Tamimi rahmatullahi alai ya tafi akan cewa ana sallan qabli da ba'adi a sallan farilla, ana iya yi a nafila. Idan muka duba mujalladi na 14 na jerin fatawoyinsa a cike ta maganganun sallan nafila, mujalladinsa Majmu'un Fatawa da Rasail volume 29 ne. Volume 20 da nawa? Da tara. To na 14 daga cikinsu a cike maganganun sallah, a shafi na 68 ya yi magana akan cewa magana mafi inganci ana sallan ƙabli ko ba'adi, sujudu sahawi kenan, ana sujadar rafkanuwa a cikin sallan farilla da anafila, ba a farilla ne kadai ba. Daga cikin hadisai da malamai da suka tafi akan haka suka dogara, akwai hadisin Muslim rahmatullahi alai da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare ke cewa man nasiya fi salah falyasjud sajadataini. Muslim ya kawo hadisin a hadisi na 402 cewa duk wanda ya mantuwa a cikin sallah to zai sujada guda biyu ne. Kaga a nan bai farlanta farilla da nafila ba. Even though a cikin magabata akwai wanda suke gaba a sujadar rafkanuwa a sallar nafila. Daga cikinsu akwai kamar Muhammad bin Sirin, akwai ɗalibin Ibn Abbas Qatada bin Di'ama bin Qatada alaihi rahmatullah. Amma magana su ta saba wa magana ta jumhur. Magana ta jumhur shine cewa ana yin sujada ta rafkanuwa a nafila kamar yadda ake yi A cikin sallan farilla. Wannan yasa daga cikin magabata akwai wanda suke tafiya akan ana yi, kaman Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an yayi sujadar rafkanuwa a cikin sallar nafila. Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi ya buɗe babi guda cewa babu sahawi fil farida wa tatawwu, babin da ke magana akan rafkanuwa a farilla da kuma sallan tadawwa'i. Kaga sallan tadawwa'i ita ce sallah ta nafila. Magana mafi inganci, ana iya yin nafila ta rafkanuwa a cikin sallah ta nafila ko ta tatawwa'i ko sallan witri ko sallar raka'atayil fajr ko kuma salatul duha. Yadda ake a sallan farilla, a duk waɗannan salloli in ya kama ana iya yi a cikin magana mafi inganci. Na biyu, tunatarwa akan wannan dan uwa da ya turo cewa iya neman alfarma. Sa'a yayi cewa rubutawa yayi, kuma ni na san me ya rubuta. Idan muna mu'amala da waɗanda suke cikin ladabi, kar ka watsa sai ka ce ina bukatan kaza. Me yiwa malamin naka ko wanda kake gani ganinsa na da wahala. In ba a wani gari kake, sai ka duba a cikin garinmu nan ko makwabtan garuruwa, wane ne amininsa da in na faɗi damuwa zai isar zuwa gare shi. In ya gagara haka, to in na je inda yake ban gan shi ba, waɗanne jama'a ke da kusanci da shi da zan iya neman shawarinsu ko in gaya musu damuwa ta su gaya masa, ko kuma in wata matsala ne in rubuta takarda in ba wanda nake da amincin zai iya bashi ya karanta. To haka ake a rayuwa. Amma yanzu zamani ya lalace, almajirai ba su da ladabi. Wani yana da buƙata a wurin malaminsa ko wajen shugabansa, sai ya tafi Facebook sai ya rubuta, kuma yana sha'awan wai ya je can wai ya biya mar buƙata. Akwai wani rashin hankalin da na ga wani yayi kwanakin baya a cikin wasu daga cikin shugabanninmu na arewa. Wai sai ya ga yar wani mutum daga cikin dattawan arewa, babban mutum ne, ba ni son kiran sunan, wai sai ya ga yarsa yana so, sai ya ɗauki hoton yar, sai ya je Twitter ya saka hoton, wai sai ya rubuta, wai sai ya tagging ɗinsa, wai ina son yarka. Don Allah, wannan akwai sanin ya kamata? Ka dai tambayi kanka, mutum ya haifi ya, ya mata tarbiyya ta kai matsayin mace, ka samu hotonta, wai ka je wai saboda iya social media sai kai tagging ɗinsa. Kuma wannan da kai tagging, in a haihuwa ne ba fa uba ba, ya yi jika da kai, akalla ya kai shekara ba zai gaza 80 ba a raye, sai kai tagging ɗinsa wai kana gaya masa wai yarsa kake so, kuma da hotonta a jiki. Da Allah mu tambayi kanmu, wace irin rayuwa muke yi? Don Allah, ina addini a ciki? Ina kyawawan ɗabi'u? Musamman idan kana bukatan, yanzu ka ga Ƙur'ani a hannuna, sai ka rubuto a takarda ko ka je ka rubuta cewa malam, Ƙur'ani da na gani ina so a hannunka. In zan baka, ba zan baka ban ka je ka sa a Facebook ko a Twitter. Na mai dalili na farko tukuna, a matsayina na almajiri an karantar da ni yin aikin alheri na ɓoye. Idan ka je Facebook ka rubuta, sai kake so in je in ce zan baka, wa kake so na burge a wurin? Wa kake so in je in burge a wurin da zan je wajen na baka amsa? In taimako kake so in maka, ina da hali in baka Qur'ani ko wani abu, ya dace zama tsakanina da Allah zan yi, ba dan wani mutum in burge shi ba. Shi almajiri ko wanda ya san addini zai yi abu ne tsakani da Allah. Kai idan ya kira ka, ka tura masa wasiƙa ya baka, kana iya zuwa ka ce wane ya mun alheri kaza, wannan ba laifi kai ba, amma shi kar ka gaya masa. Musamman muna cikin society na idan ka samu dama ƙwaya ɗaya kai wani alkhairi. In a da ne magabatanmu, idan aka yi wa aran ma alheri, wani ya ce masa aran ma ga mota ka shiga, ni sai in ji daɗi saboda an ɗauki amini na an bashi mota, sai in ji kamar ni aka bawa. To yau fa idan ka samu mutane biyu, uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka ba wa Hassan kyautar mota baka ba Usaini ba, Usainin ba godiya yake ba, to me yasa aka ba wani shi ba bashi ba? Wai duk alkhairi in aka yi mutum miliyan, in dai ni ban samu ba to ba alkhairin ba, sai ran da ni na samu. Wani irin al'umma ce irin wannan? Ba ma zaton alherin da ya shafi ɗan uwana ya shafe ni. In ni bai zo kaina ba, Allah ne bai kaddara ba, ba mai hana ni rabona da Allah ya kaddara mini. Amma in riƙa jin wai duk wani abu a duniya da aka yi na alheri, in dai ba a kaina ya zo bai isa ba. Kuma mutum wai sai ka masa alheri ɗaya, ka yi biyu, rana na uku in baka yi ba, to na farko da na biyu ya manta da su. To mu riƙa zama masu ladabi.
Duk abin da kake so ne. Mai yiwa ka san inda yake ta'alim, mai yiwa ka san inda yake tafsiri, mai yiwa ka taba ma gaisa da shi hannu da hannu ya baka lokaci, sai kuma ka je can ka rubuta. To idan kana so ya faɗa a duniya, wa kake so ya burge? Shin ka taimake shi ne yayi don Allah, ko ka taimake shi don ya bata aikin sa in zai yi? Magabata duk aikin da ya halatta a ɓoye shi ba sa bayyana shi. Duk aikin alheri da ya halatta a ɓoye shi ba sa bayyana shi. Akwai magabaci mai suna Abul Hassan. Yana da hali, mawadaci ne. A dare ana cikin yunwa yana ɗaukan abinci yana raba gidan talakawa, babu wanda ya sani. Wata rana Allah ta'ala sai ɗauki rayuwarsa. Sai aka shiga gida ana cikin fari, aka yi kwana ɗaya, biyu, uku, talaka ya zo buɗe gida sai ya ga babu abinci. Sai suke cewa ma faqadna sadaqata sirri illa ba'da an mata Abul Hasan. Ba mu rasa sadakar nafila ba har sai ran da ya rasu. Amma da yake raye za mu tashi a dare ka buɗe gida sai ka samu buhun abinci, kuma baka san waye kawo maka ba. Ba a tashi sanin wake wannan sadakar ba sai ran da ya bar duniya, sai aka daina samun sadakar, sai a gane ashe shi yake yi, kuma mai arziki ne. Shi aikin alheri ɓoye shi ake, ba wai bayyana ba ne. Zamani ne ya lalace, a yi aikin alheri a zo a faɗi sunayen mutane a ce mun musu kaza. In a matsayi ne na ofis kai aikin alheri ka bayyana daidai ne, saboda me? Accountability ne, amana aka baka. Amma in abin da ya ka mallaka a cikin aljihunka ne, kar ka riƙa tallata aikin alkhairi. Duk damar da ka samu ka taimaki wani, to ka bari tsakaninka da Allah, bakinka alaikum. Shi kuma wanda aka yi wa yana da kyau daga lokaci zuwa lokaci ya gaya na kusa da shi cewa na faga irin alherin da ya mini. Don me? Don wanne yakan ƙara dankon zumunci. A ma sai mu ci gaba da karatu. Wallahu ta'ala alam. Jiya mun tsaya Ali Imrana tsakiyan aya ta 103, yau za mu maimaita mu ci gaba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Wa Tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna da ni'imar Allah a kanku. Idh kuntum a'da'an, a lokacin da kuke abokanan gaba. Fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku. Fa asbahtum, sai kuka wayi gari, bi ni'imatihi, da ni'imarsa, ikhwanan, kuna yan uwan juna. Wa kuntum, kun kasance, ala shafa hufratin minan nar, kuna bakin gaɓar ramin wuta. Fa anqadhakum minha, sai Allah ya kuɓutar da ku daga wannan. Kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum, saboda bege da fatan, tahtaduna, za ku zama cikin shiryayyun mutane. Ni da ku, Allah ta'ala ya sa mu a cikin mutane shiryayyu. Mun yi tafsirin rabin wannan aya a jiya, Allah ta'ala ya sa lokaci ya yi halinsa, muka tsaya a tsakiya. A daidai ina muka tsaya? Mun tsaya fa'allafa baina qulubikum, za mu tashi insha Allah fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Yadda Allah ya hada zukatan sahabbai mun yi magana akai, a ma ya kawo mana ayoyi min babil misal cikin Suratul Anfal. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah. Aya ta 62 da 63, ƙarshen ta 62. Allah shi yake hada zukata, kuma Allah ta'ala ya hada zukatan sahabbai akan haka. Misalin al-Aus wal Khazraj, irin gabar da suka yi, daga baya sai suka zama su ne al-Ansar, mataimaka mutanen garin Madina, suna karɓan wanda suka yi hijira daga Makka da sauran ɓangaren duniya, suna ba su masauki da abinci, suna sake iyalan, suna ba su, suna aura. Fa asbahatum, sai kuka waye gari, bi ni'imatihi, saboda ni'imar Allah, ikhwanan, kuna yan uwan juna. Akwai lokacin da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam yake raba ganima, yake ba da sadaka, sai ya samu waɗanda suke al-mu'allafati qulubuhum, wanda suna ci wanda ake bawa koda zakka. Gashi nan cikin Suratul Tauba Allah ya kira sunan su a cikin aya ta 60 ko, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Kaga to sai fiyayyen halitta ya ba su saboda kwaɗayin ya kwaɗaitar da su ga addini, saboda ita kyauta da sadaka da taimako tana ƙara danƙon zumunci. Ba ta haɗa zukatan mutane, amma tana taimakawa wajen karɓan saƙon Allah, zukata su haɗu, kuma tana sa a so juna. Wannan hadisi hadisi ne a Bukhari, hadisi na 4330. Sai fiyayyen halitta ya ba wa almuhajirun da makamantansu da almu'allafati qulubuhum dukiya da yawa a cikin ganima, ghanaim na Hunain. A cikinsu, saboda yawan kyautar da ya bayar, akwai wanda aka ba shi raƙumi 100 shi kadai. Shi fiyayyen halitta haka yake kyauta, in yana yi baya tuna akwai abu mai suna talauci, yana bayarwa ne gaba ɗaya. Mutum ɗaya ba shi raƙumi 100. Kaga a yanzu mutum ɗin mai wanda aka ba raƙumi 100 a yanzu, wanda rayuwarsa ba da canja ba, ai yan kaɗan ne a rayuwa. Raƙumi ɗaiɗai guda 100. Sai al'ansar suka ɗan ji kunci a zuciya, su ba a babba su ba, ana ta raba mu ba mu samu ba. Sai fiyayyen halitta ya ga sun shiga damuwa, sai ya tattaro su, sai ce duk wanda baya cikin su ya fita. Wanda yake bayyana akwai wa'azin da ya halatta a ware wasu a musu, wasu ba sai a musu ba, kowa da irin abin da ya shafe shi. Sai ya ware su su kadai, saboda abin su ya shafa, kuma bai so ya magana a gaban wani wanda ba su ba. Sai ce alam ajidkum dullalan fahadakumullahu bi, ban same ku batattu ba dalili na sai Allah ya shirye da ku. Wa kuntum mutafarriqin fa'allafakumullahu bi, kuna rarrabe, kuna gaba da juna, kuna yaƙi da juna tsakanin Aus da Khazraj, sai Allah ya haɗa zakatanku dalilin zuwa na. Suka ce haka ne. Yayi ta irga musu ni'imomin da Allah ya musu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Daga ƙarshe sai kunya ta kama su, sai suka sallama, suka ba fiyayyen halitta haƙuri. Sai ce to ni ina ga ku ba su su samu duniyar, ku kuma kun rabauta da ni. Na bar mahaifata Makka na zo Madina garinku na zauna, ku kuka sauke ne, kuka bani wajen zama, kuka ban na yi masallaci. Akwai abin da ya fi wannan? Wanda ya samu fiyayyen halitta ya zama shi ya dawo wurinsa, shi ya fi daraja ko wanda aka ba wa raƙuma?
Sai ce to ku basu su yi fama da awaki da shanu da raƙuma, ku kuma kun samu fiyayyen halitta, ai kuka ci riba. To wannan shi ne misali. Fa'allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Fa asbahatum ay fasirtum laylan wa nahara, masa'an